Rikicin da ya ɓarke tsakanin wani mutum da matarsa mai juna biyu kan wani ƙaramin siket da matarsa ta sanya ya yi sanadiyyar mutuwar mijin nata. Matsalar ta afku ne da daddare lokacin da mutumin mai suna Patrick John ya dawo gida daga mashaya, inda ya tarar da matar tasa mai ciki sanye da ƙaramin siket, wanda a baya ya gargaɗe ta da ta daina sanyawa. Ma'auratan na zaune ne a ƙauyen Faram-Faram da ke ƙaramar hukumar Fufore da ke Yola a jihar Adamawa. Majiyarmu ta rawaito cewa a ranar Litinin 13 ga watan Yunin 2024 rikici ya ɓarke, inda mutumin ya ƙalubalanci matar tasa kan ɗan ƙaramin siket ɗin da ta sanya, inda aka ce ya shaƙe mata wuya, lamarin da ya sa matar ta yi ƙoƙarin ceton ranta. Maƙwabtan ma'auratan da suka ji hayaniyar ta yi yawa sun shigo cikin gidan ma'auratan inda suka raba su, amma mutumin ya bar wurin, daga baya ya sake dawowa ya shaƙo matar tasa kamar yadda jaridar Blueprint ta rawaito. Matar mai suna Maryam an ce ta ɗauko fatanya ne ta gabza wa mijin nata a goshi, wanda hakan ya sa aka kai mutumin asibiti ranga-ranga, inda daga baya kuma ya mutu. Maryam, wadda ta gurfana a gaban kotu kan lamarin, ta kare kanta inda ta ce ta yi hakan ne domin tsira da ranta, saboda shi mijin nata shi ya fara shaƙo ta. A babbar kotun majistire ta biyu da ke Yola ƙarƙashin jagorancin alƙali Musa Alhaji Adamu, Maryam ta danganta matakin da ta ɗauka da wani yunƙuri na kare kanta ba tare da ɓata lokaci ba. Alƙalin kotun ya bayar da umarnin a ci gaba da tsare ta bayan ta amsa laifin da ake zarginta da aikatawa na kisan kai, kuma ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 10 ga watan Yuli, 2024.